بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam.
Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah kai rahama kabarinsa, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburansu. Muna wannan tafsiri a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam, Allah sa ya huta, Allah kai rahama kabarinsa. Jagoran wannan aiki, khalifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya yi masa taimako, Allah ya yi masa kariya, Allah ya taimaki dukkan masu taimaka masa a majalisa ta malamai, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da sakatarori da kwamitoci, majalisa ta gudanarwa bisa jagoranci a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, da kwamitoci da mataimaka, majalisar agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimaka da sakatarori da kwamitoci, da limamanmu da alaramominmu da na'ibanmu da dukkan masu taimakon wannan addini da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da addu'o'i na alkhairi. Allah ya shigar da mu aljanna.
Amin.
Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah ya ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To yau muna 17 ga watan Rajab 1445 bayan hijira, daidai da 29 ga watan 1 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan sura inda za mu tashi, suratul
Nasri.
Suratu
Nasri, Nasri, idza jaa nasrullah.
Ta kun yi saɓani.
Oh, ba a gama ba?
Mu je.
Oh, na.
Allah rama.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
Ta suratul Kafirun. Wannan sura, suratul Kafirun, makkiya aw madaniya, hiya sittun ko sittu ayat, wa tusamma aidan suratul Ma'abid wal Ikhlas li'annaha fi ikhlas al ibada. Maganar da take yi tsarkake ibada, waddin da addini, kama anna qul huwallahu ahad fi ikhlas at-tauhid was sifat.
Kamar yadda Suratul Ikhlas take magana akan tsarkake kaɗaita Allah da sifofinsa da ayyukansa da bauta masa. Wajtima'un nifaqi ma'ahuma mahalun. Haɗuwar munafirci wato tare da waɗannan surori biyu korarren abu ne, mustahil, impossible, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce mutum ga Suratul Kafiruna a zuciyarsa kuma ya san me yake faɗa kuma ya yarda da abin da yake faɗa ɗin, ga Suratul Ikhlas a zuciyarsa ya san abin da yake faɗa kuma ya yarda da abin da yake faɗa ɗin kuma yana aiki da abin da yake faɗa, ba dama ya zama munafiki. Ɗayan biyu, ko dai babu su ko kuma ba a fahimce su ba, amma in akwai su an fahimce su, to ba dama mutum ya zama munafiki kuma. Allah taimake mu. Wato limani i'taqadahuma, wanda duk ya kudura su a zuciyarsa, wa amila bihima, yayi aiki da su. Wa fil hadith annaha ta'dilu thuluth alquran aw rubu'ahu. Hadisi ya zo duka biyu, ko dai tana daidai da sulusin Qur'ani 1/3, ko kuma rubu'i 1/4. Dalili kuwa kamar yadda muka yi bayani, idan Qur'ani bayanansa sun ɗauki maganar kaɗaita Allah da ibada ne, da kaɗaita shi a ayyukansa, da kaɗaita shi a sifofinsa, da kaɗaita shi a cikin sunayensa, da bauta masa shi kaɗai, ya ɗauki kaso mai ɗimbin yawa na Alƙur'ani. Don ka kasa Ƙur'anin da wannan kashi, kace ɗaya ɓangaren kuma tarihi ake bayarwa na magabata tun daga halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da sauran al'ummar da aka yi kafin Annabi Adam, da kuma ƙissoshin kafiran da aka hallaka, waɗanda aka aiko musu manzanni suka ƙi. Kashi nawa kenan? Biyu. Sai ka ɗauki ɗaya kashin kuma ka ce ibada da mu'amala. Nawa kenan? To wannan ta ƙunshi ɗaya. Zama mun gane ko mu gane ba? Ba wai karanta ta za ka yi shikenan ka ce ka karanta sulusun Ƙur'ani ko rubu'i ba. Na fata ana fahimta abin da ta ƙunsa. Allah taimake mu. In ba bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a ce ga wani abu yayi daidai da Ƙur'ani ko yayi daidai da rubu'i ko sumuni ko nusufi, to ba wanda ya isa ya faɗi wannan. Ina ji jama'a? Ai masu cewa akwai wani salati da in aka yi shi yana daidai ta'dilu, haka yadda wannan yake ta'dilu, tana daidai da Ƙur'ani sau 6,000 a wani wuri, a wani wuri sau 600,000. Kaga wannan magana tsakani da Allah, wanda ya faɗe ta da ya san muninta a gun Allah da bai faɗa ba. Masu maimaitawa kuma su yadda, da sun san munin wannan da ba su yadda ba wallahi, da sun ce ƙarya ne. Amma ka ji ana ta kariya, ki ai ba su sani ba ne, ai kaman garwar kwalabar turare ne da garwar ruwa. In aka je ma garwar ruwa, garwa ta ruwa, ko mu ce jarkar ruwa da kwalabar turare, ta kwalabar turaren ta kai 10,000. Aka zo aka ce ga jarkar ruwa, wanne za ka ɗauka? Sai ka ce turare za ka ɗauka. Ya ce to turaren da ka ɗauka ya kai ruwan ne? To amma ka bar ruwa ka ɗau turare. To haka wai Salatul Fati da Ƙur'ani a misali. Kuma wallahi na faɗa muku da azumin nan na ji wani bayani mai kama da wannan daga bakin wani shehi.
Ni dai na san shi, amma watakila kuma in na faɗa la'alla ku tuna. Ya ce, ai mutane ba su gane ba ne, yanzu ana ce Salatul Fati in nan ko ta fi Ƙur'ani, ai ba su gane abin da ake nufi ba ne. Ai kaman jirgin sama da jaki aka kawo, ya ce da Allah wanne ya fi tsada, wanne ya fi ɗaukar kaya, wanne ya fi zuwa gari da wuri? Wa ya halicci jirgin sama? Ya ce Bature. Wa ya halicci jaki? Ya ce Allah. Ya ce to idan aka sa maka jaki da jirgin sama, wanne za ka ɗauka? Ka ɗau jirgin sama ko? To ka bar na Allah, ka ɗau na Bature. Kuna ji jama'a? To kaga wannan falsafa za ta ɓadda batacce. Eh, dan jaki Allah ne halicce shi, amma jirgi ya ce Bature ne ya kera shi. Amma sai ka ɗau na Bature ka bar na Allah. To haka Salatul Fati take da Qur'ani. Wallahi tallahi malam. Allah ya sauke. Kaga in an san muni abin ba za a faɗa ba. Eh, dan Allah a daina faɗa. Eh, wanda ya faɗa ma a ce dan Allah Kar ya sake faɗa, ya tuba.
Ya tuba.
To Allah taimake mu. Wa tuqra 'inda an-nawmi litabri'ati min ash-shirki. Ana so a karanta ta lokacin barci don ka kuɓuta daga shirka. Kaga ana nufin ka san me kake faɗa. A karanta ta, duk abin da take faɗa bautawa Allah shi kadai ne, banda bautawa waninsa. Ka kwanta, lokacin da ka karanta wannan ta zauna a zuciyarka, ka rabu da shirka. Mawdu'uha ar-ra'isiyyu adamu at-tasamuhi fi ad-din. Kanun bayananta shine rashin sako-sako a addini, ma'ana a sassauta, waddu law tudhinu, ka sassauto, su ma su sassauto, a haɗu a tsakiya. Christ Islam interface, wannan babu shi a musulunci. Wallahi kafiri kafiri ne ko yaushe ne, kafiri kafiri ne ko a garin waye, kafiri kafiri ne ko a wanne yanayi. A dama ka canja masa suna. Ina fata ana ganewa. Allah ji kan malam. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Kace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai. Sunan su ne yanka. To kai zaka gyara wannan sunan? Wa ya nada musu sunan? Aka ce annabi kuma ya faɗa. To kai in kaki faɗa, ina ruwa nan? Kuma a ce annabi sallallahu alaihi wasallam faɗi, ya nuna Qur'anin nan ba shi ya kage shi ba. In shi ya kagawa zai ce masa ya faɗa? Kul ya ayyuhal kafirun, kace ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ni bana bautawa abin da kuke bautawa na wani Allah a halin yanzu. Dalilin wannan kuma shine dan Abbas radiyallahu anhu ya ce Qurayshawa sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafiransu. Yace suka ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuɗi kake so, mu mai da kai mafi kowa kuɗi a ƙasar nan, ka daina ɓacin allolinmu. Idan aure kake so, nuzawwijuka ma aratta, za mu aurar maka duk abin da kake so, minan nisa'i, daga mata. Suka ce haza laka, wannan naka ne ya Muhammad. Wa kafa an shatami alihatina, ka kame daga zagin allolinmu.
Wayan ce a daina bauta wa wani Allah, wai an zagi Allahnsu kenan. An ce a bauta wa Allahn gaskiya, sauran alloli ƙarya ne, wai an zage su kenan. Yanzu da Allah lokacin ya ce ya kama sunan allolinsu ya zazzaga, ya zazzaga. To mu da ake wa'azin zuwa ake a kama sunayen wasu mutane a zazzaga, dan an ce ba kyau. To dama kasafi ne aikin mara gaskiya, ya ce ya zazzage mu, ya ce maka me? Kuna ji ko? Fala tadhkurha bisu'in, kar ka sake ambatan allolinmu da mummunan kalma. Wa in lam taf'al, in baka zaɓi wannan ba, fa inna na'ridu alayka khaslatan wahidatan. In baka zaɓi wannan ba, ga wata ɗabi'a guda, fahiya laka walana fiha salahun. Wannan abin da za mu faɗa yanzu, da mu da kai duk zai gyara tsakaninmu. Qala ma hiya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mecece? Qalu, suka ce ta'budu alihatana sanatan. Abin da za a yi, ka bauta wa Allahnmu shekara guda, Allata wal Uzza da sauran allolinsu. Wa na'budu ilahaka sanatan, za mu bauta wa Allahnka shekara ɗaya. Wannan ba cuta ba cutarwa, daidai da daidai za a yi. Qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta anzura ma ya'ti min indi rabbi, bari in jira abin da zai zo daga Ubangiji na tukunna. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Baya furuci da san zuciya. In ka ji ya faɗa, Allah ne yake faɗi. In bai faɗa ba, ba zai faɗa ba. Faja alwahyu, sai wahayi ya zo min al-lawhi al-mahfuz, qul ya ayyuhal kafirun, kace ya ku kafirai, ga amsa, la a'budu ma ta'budun, ni bana bautawa abin da kuke bautawa na wani Allah. Bayan wannan sai ga wata aya, a ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun.
قل أفغير الله.
Qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Kace musu, kaji amsa ake ba su har yanzu. Kace musu, shin yanzu wani Allah kuke so in bautawa, ya ku kafirai jahilai? Jahiluna yan uwan kafiruna ne. Wanda bai san Allah ba da wanda ya san Allah ya ƙi bauta masa, ja ka haɗe. Kuna ji?
Na'am.
Walaƙad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Hakika an maka wahayi kafin kai, an yi wahayi. Me wahayin ya ce? La in ashrakta, wallahi in kai shirka, la yahbatanna 'amaluka, wallahi duwa takidi, la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min khasirin. Dama mun yi bayani a darasin da muke yi cewa in ka ga an sa takidi, to munkiruna ne ake magana da su, munkiruna. Amma khali zihni ba a masa takidi. Wa ilahukum ilahun wahid, ba matsala, ba sai ce inna ilahakum la wahid ba. Kowanne abu da daidai da shi. Sannan mutaraddidu shi kuma taukidinsa bai wuce ɗaya. Shi yana ɗan ko yadda ko rashin yadda, yana kafarsa ɗaya ba ta je ba, ɗaya ta je, sai a ce masa walaƙad misali, ko inna kawai. Allah sa mun gane abin da ake nufi. Amma irin wannan usulubi mai tsauri mai ƙarfi, to mun kiruna ne. Kuna ji jama'a?
Sai ya ce balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Bar wannan magana, bauta wa Allah shi kadai kawai. Hasru ne a nan. Bal fa'budillaha, bal fa'budillaha. Bar wannan magana, bauta wa Allah shi kadai. A ce ɗariƙatul hasri akwai taqdim haqqu ta'khir. Allah fa'budu wallahu as'al. Huwa Allah as'al, wallaha as'al, ila suqi azhabu. Hasr kenan. Saboda haka a nan bauta masa shi kadai banda kowa. Wa kun mina shakirin, kuma ka zama daga cikin masu gode wa Allah. Don ba abin da bai maka ba. Ko akwai abin da bai mana ba? Ya yi mana komai. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Min kulli ma sa'altumuhu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Komai abin da bai ba mu ba. In ka ce ba ka da kuɗi, ba shi ne da damuwar mutane ba yau? Yau Allah ba shi da kuɗi ba? Lafiyar da Allah ya baka nawa ka saya? To ga mai buloniya yana can wata kaza a asibiti, da za a ce ba da kuɗin duka ka samu lafiya, da zai bayar a guje? Kaga wani ya ruga a guje ya je ya dawo lafiya kalau. In baka iya tafiya sai ka ce wayyo ina ma ni ne. Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Wannan iskar da muke sha mai daɗi, mai ni'ima da ba cutarwa, nawa muke saya? Ka sai fanka mana in za a baka kyauta, ko ka je ka ce a baka fanka kyauta, ko muka zo ka jona ka ce wutar ma kyauta. Za ka ci gaba da sha kyauta? Gashi nan ba iyaka. Saboda haka wa kun mina shakirin. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara mana albarka.
Amin.
Sai ya ce wala antum abiduna ma a'budu, kuma ku ba waɗanda kuke bautawa abin da nake bautawa ba ne, shine Allah. Wala antum abiduna ma a'budu, ku ba masu bautawa abin da nake bautawa ba ne, shine Allah. To nan an ce ma Allah kuwa ba ma ba ne, kuma Allah ake nufi. Malamai sun yi bayani suka ce gashi na ma rubuce zai faɗa maka, amma kullum akan ai amfani da ma, amma ana nufin man. Fankihu ma taba lakum, an ce man, ai duk wanda za a aura din man ne. Kuma akan amfani da man li ghairi al-aqil, wa minhum man yamshi ala batnihi ala arba'a. Kaga ala arba'a ba mai hankali ba ne, ala batnihi ma to duka man ne. Malamai duk sun yi bayani da dalilai, Allah sa mu iso gun. Wa huwa Allah ta'ala, shine Allah maɗaukaki, wahdahu shi kadai, li annakum fi dalalin anil haqqi. Me yasa ba ku ba masu bautawa abin da nake bautawa ba ne? Don kuna cikin bata daga barin gaskiya. Wala ana abidun ma abattum, kuma ni ma ban zama mai bautawa ko ba mai bautawa abin da kuke bautawa ba ne, ko abin da kuka bautawa ba ne, fil istiqbal, a nan gaba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma Ba masu bautawa abin da nake bautawa ba ne. Li'ilmi Allahi minkum, kenan nan gaba ma ba za ku ba ku yi yanzu ba ko ba za ku yi ba. Yace li'ilmi Allahi minkum annakum la tu'minun, saboda Allah ya san ba za ku yi imanin ba ne. Wa itlaqu ma ala Allah, da aka ce aka sanya kalmar ma aka ambaci Allah da ita ala wajhil muqabala, ana cewa muqabala saboda in an faɗi kalma su masu ba masu bautawa abin da nake bautawa ba ne, ni ma ba mai bauta abin da suke bautawa ba ne, shine wannan yayi wannan yayi, shine muqabala. Kamar wa yamkuruna wa yamkurullah, yamkuruna na farko makirci, wa yamkurullah mai da makirci.
Na'am.
Muna tare? Shi ne ake cewa muqabala. Wa fi isti'maliha ala Allah ta'zimun li janibil jalala. Idan aka sa ma aka sanya wa Allah ma, to girmamawa ne ga lafazin jalala ɗin nan Allah. Wa ala ghairihi min al-ma'budati tahqirun laha. Idan aka sa ma ga abin da ba Allah ba, to kaskanta shi ake yi. Kuna ji?
Na'am.
To, lakum dinukum ash-shirku, ladan addinin ko sakamakon addinin ku na gare ku shine shirka. Waliyadin, ni ma sakamakon addini na na gare ni al-islam shine musulunci. Kun gane jama'a? Isti'mal a wurin aiki. Falaysa hadha bi man'i ad-da'wati ila Allah fi kulli waqtin. Kar kuma ka ji wannan ka ce za mu je wa'azi, ka ce a me kai ku, lakum dinukum waliya dini, ka bar su ta kayan su. Allah ba ya ce lakum dinukum waliya dini ba? Waya ba su ta kafircin su. To kuma ud'u ila sabili rabbika, ya zaka da ita? Wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, ya zaka da ita? Saboda haka malam ya ƙara bayani, kar ka ruɗu ka ce lakum dinukum waliya din, kowa a bar shi yayi nasa. A'a, ka kira mutane zuwa ga addinin da Allah ya yarda da shi, wa raditu lakum al-islam dina. In kai ko a yadda ko kar a yadda, ka yi abin da Allah ya dora maka. Amma in ka ki yi kuma ka sani, wallahi ka shiga uku. Yasa malamai wa'azin na ba ganin dama ba ne, wallahi tallahi, wallahi tallahi, duk wanda ya sani sai ya faɗa. In ya bai ki faɗa, in ya ki faɗa shiga uku. Lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, dhalika ma asaw kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu Yaf'alun.
yaf'alun.
Allah ya tsine wa kafirai na banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawud da Isa dan Maryam. Me yasa? Zalika ma asaw kanu ya'tadun, saboda sun yi sabo, sun ƙetare iyaka. Me saban? Kanu ya la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu, ba sa hana junansu munkari in suna aikatawa. Wannan ba zai hana la yatanahawna, kamar yadda ce muka tafa'ala yana ɓangare biyu ne, ba sa hana juna, wannan yana laifi, wannan yana laifi, ba mai hana juna. Saboda haka suka hadisi ya nuna maka cewa suna cin abinci da mutum yana sabo, suna shan abin sha da mutum yana sabo, kowa ba zai ce wa kowa cikanka ba. Shi za Allah ne musu. To idan Allah ya ce allazina lu'ina allazina, an ce banu Isra'ila, amma shi alqur'ani kawai abin da yake magana al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Allazina kamar da kuka karanta ismul mausul ne, kuma ismul mausul dalala umumiyya ce. Duk wanda lu'ina allazina kafaru, Allah ya tsine wa duk wanda suka kafirta min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Saboda haka allazina ba ta magana akan su kadai, don Qur'anin yana magana ne da can da yanzu da nan gaba. Yayi ko bai yi ba?
Yayi.
Wa inna ma huwa man'u tasahuli fi umuri ad-dini talaban lirida Makhluqin. Abin da ake magana a nan, ba hana wa'azi aka ce kar a yi ba, ba ce kar a yi wa'azi ba, an hana ka sakaci ne ko kuma lakwalako. Lakwalako shine addini don ka samu yardar abin halitta. Ke kun dame mu da wa'azin nan, kar mu ƙara ce kun ce abota Allah shi kaɗai. In na faɗa meye ne? Ce in ka faɗa za a kama ka a ɗaure. Ja, to ni kuma dama a can ɗin ma yadda kuka kai ni faɗa zan yi. A Shehu Ismail Idris an kai shi kurkuku, ya buɗe wa'azi. Allah ji malam. Buɗe wa'azi, ana yi wa masu gidan yarin ma wa'azi. Aka je aka fito, aka ce fursuna duk su zo su yi wanka a haɗe, kowa ya tsirara. Sai ce, a ni addini na ya hana wani ya ga tsareci na. Haka ne? Eh. To sai sun gama gaba ɗaya, sai su koma, sai a ce ya zo ya yi. Eh, don ya san addininsa, kuma dama ba wanda ya ce kar ka addininka. Wani da ya gani sai ce shi ma haka ya ce, a ƙarya kake, ai kai baka faɗa ba da. Tsoro, tsoro. Wallahi kowa yana girmama addini, yana girmama mai addini, ko ba shi da addinin kirki, ko addininsa na wasan yara ne. In ka ga ana walakanta mai addini, duba abin sosai, la'alla mai addini ya walakanta addininsa. Ya zo gaban manya ya faɗi shirin don su girmama shi ko to ka fi kowa ƙasƙanci a gunsu. Wata ran mun je gidan wani babban mutum, da wane da wane da wane da wane, aka zo aka zazzauna, aka zazzauna. Ni ma sai na tashi zan zauna a ƙasa. Ina ga kowa ya zauna a ƙasa akan kujera, shi babban yake. Sai ta, malam, zauna akan kujera. Ya ce, ai ranka da nan ma. Ya ce, a'a, ko ka zauna ko in sa a zaunar da kai. Wallahi tallahi. Ya ce, a'a, bai kai haka ba. Ya ce zai zaunar da dai, ai ba kyau. To, ka ji fa, kana wani sunkuyi da kai. Idza lam yakun hunaka tuqiyya, in dai babu kariya, in kanka kake karewa ba laifi. La yattakhidhu almu'minuna kafirina awliya'a min duni almu'minin, wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah. Bai halatta ba mu'minai su riki kafirai majibintansu su bar mu'minai. Ga kafiri ga mumini, ka bar mumini ka kama kafiri, bai halatta kai haka ba. Wanda duk ya aikata haka, to shi ba kowa ba ne a gun Allah, shi ba kowa ba ne a gun Allah. Sai Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqah, sai dai idan kun ji tsoron cutar wasu. Tuqa za ka yi don ka kare kanka. Alu Yasir, mun san wannan kissa. Kafirai sun tare su, ko ku faɗi bautar gunki ko kuma a kashe ku. Ɗaya ya faɗi bautar gunki, ya ce to kai tafi. Ɗaya ya ƙi faɗar bautar gunki da kaɗai ta Allah, suka kashe shi. Ya ce shi Allah zai bauta. Suka kashe shi. Shi wanda aka bar shi ya faɗi gunki, ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na halaka. Ya aka yi? Ce gashi kafirai sun tare mu, sun ce sai na faɗi bautar gunki na yadda da shi, suka ce in ban yadda ba za a kashe. Na faɗa suka bar ni, ɗan uwana ya ƙi faɗa suka kashe shi, ni da na faɗa ɗin nan na halaka. Sai ya ce lokacin da ka faɗa ya ka samu zuciyarka? Sai ya ce na same ta cike da imani. Sai ya ce masa fa'in adu fa'ud, in sun sake ka sake. Shi wanda aka kashe ya yi shahada, kai kuma baka da laifi. Ina fata ana ganewa. Shi ne wannan aya ta sauka, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Ka kafirta a baki kawai saboda kare kai, amma zuciyarsa a cike da imani tana nutse, to ba komai. To illa an tattaqu minhum tuqa kenan yayi. Saboda haka wannan shine bayani fi umuri dini talaban li na'am. Sai ce me? Tajuzu musamahatu.
Fala tajuzu.
Fala tajuzu almusamahatu fi shay'in min al-umuri ala wajhin la yu'addi ila at-tashdid wat-tanfir. Kazo kai sako-sako da addini, musamaha, to wannan bai halatta, sai dai a inda zai jawo za a samu me za ka yi tsanani, to sai ka ɗan sassauta. Tsananinka zai sa a gudu, tanfir. Idan tsananinka zai sa a gudu, to sai ka ɗauko ɓangaren sauƙi don a saurare ka. Ina fata muna tare. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bashiru wala
tunaffiru.
Yassiru Wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru.
wala tu'assiru.
Ku kunna faɗa mutane albishir, kar ku kore su da wuta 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 kullum. Ya danganta da irin mutanen da ka samu. Idan ka samu mutane masu sauƙi, to ka faɗa musu abubuwa daidai da hankalinsu. Khatibun nasa ala qadri uqulihim. Atuhibbuna an me yake cewa? Ƙarashin hadisin, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ku yi mutane magana gwargwadon hankalinsu, inda ya ba so kuke su karyata Allah da manzansa ba. Wata maganar in ka faɗa, wani zai karyata Allah ma. A to irin wannan ƙyale shi, faɗa masa wata. Ko ba mu san cewa a addini akwai ɗan aji ɗaya na primary, akwai ɗan aji shida ba na sakandare? Ko daidai suke? A addini akwai ɗan university, akwai mai sharar fage. A addini akwai mai digiri biyu, akwai mai uku. Me nake nufi da wannan? Ina nufin kowa ka yi masa magana gwargwadon hankalinsa, in ba so kake yi sabo ba. Wani ka faɗa ce zai yi sabo, kuma ya jawo sabon kai ne. Shi yasa usulubi da'awa, kowane wuri da abin da ya kamata. Yanzu ka je Kamtale kana wa'azi akan harkar kasuwa a Kamtale? Eh, Ba za ka je kai wa'azi akan kasuwa a Kamtale ba.
sai dai noma.
Akan me za ka yi wa'azi? Za ka yi wa'azi akan munin ƙabilanci da muhimmancin yin karatu da kuma muhimmancin zaman lafiya da kaza da kaza. Irin waɗannan su ne usulubinka.
Da noma da kiwo.
Da noma da kiwo, ya ake noma? In an yi noma ya za a ba da zakka? In an yi kiwo ya za a ba da zakka? Usulubi mai kyau. Kana faɗar garaɓasa da mai ba da zakka zai samu a lahira. Kar ka ce ka ɗura shi a wuta nan da nan. Wailul mushrikina. Ai aya tana nan, amma kuma ba za ka karyata ta ba, amma ka tsaya tukunna ka kwadaitar da su garaɓasar da mai ba da zakka yake samu, su yi kwaɗayin wannan. Can kuma sai a kawo, in an ga abubuwan ya fara karɓuwa, ito laifi ne fa a ƙi bayarwa ɗin, ga laifin. Jama'a muna tare?
Na'am.
Fa fil hadith yassiru wa la tu'assiru, mun karanta wannan. To mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Allahu akbar.
Wannan sura, Suratul Nasri, bayanai sun zo a kanta masu yawa. Farko, 'yar Madina ce, kuma mun sani a Madina ne aka dinga shiga musulunci, jama'a, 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 jama'a. Kuma shi wannan Alƙur'ani an saukar da shi ne da ayar farko, Suratul Alaq: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Wannan maganar jumhur ta tsaya a nan, cewa ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, duk akwai bayanin, amma jumhur iqra. Sannan wacce aya ce a ƙarshe? Amma malamai sun tattauna, an samu hujjoji cewa al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wannan ita ce mafi yawan rinjayen malamai akan ayar ƙarshe da ta sauka. Sannan akwai maganar cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wannan ma akwai masu ɗaukar wannan. Sannan akwai masu cewa Suratul Nasri, wannan sura, domin an shiga addini, magana ta kammala. Ina fata an gane. Ala kulli halin, shi Alƙur'ani ba a jeranta shi hasba nuzulihi ba. Me ake nufi da wannan? Idan aka ce an jeranta Ƙur'ani gwargwadon saukarsa, da in ka duba surar farko, Iqra, za ka gani ita ba da sauka. Da in ka duba surar ƙarshe, ko dai ka samu Suratul Nasr ɗin, ko kuma ƙarshen waɗannan ayoyi da muka ambata. Saboda haka, yadda jerantuwar ayoyi suke da sunayen surorin, duk al'amari ne tauƙifi, tauƙifi, ba taufiƙi ba. Muna da amrun wanda ba ruwan kowa, Allah ne mai abin. In Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma, Allah ne ce yi. Idan sahabbai ne suka yi, haka suka ji daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma haka Allah ya faɗa masa. Sannan akwai tawfiqi, tawfiq ijtihadi. Alamun za a taru a ce ayi shawara, irin sa farkon shekarar musulunci zamanin Umar radiyallahu anhu, shawara aka yi, daga ina za a faro? A faro daga Ramadan, a faro daga ƙarshen azumi, a faro da aka ce a bari sai an je aikin hajji an dawo, kowa duniya ta haɗu, da wata ya ƙare, a ce to farkon musulunci kenan, don su lissafi ya zama daidai. Aka yi tufaki akan wannan. Wannan al'amru al-ijtihadi at-tawqifi, at-tawfiqi, tawfiq ne daga Allah. Allah sa muna tare.
Muna tare.
To, daga cikin ayoyi ko surori da ake cewa na ƙarshe, Suratul Nasr tana ciki. Insha Allah ta'ala za mu karanta a darasi na gaba. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Bismillah. Wala
fil hali.
Fil hali, a yanzu ku ba masu bautawa abin da nake bautawa ba ne yanzu. Haka kuma nan gaba ma, ayar gaba kenan, ba masu bautawa abin da nake bautawa ba ne. Allah ya riga ya san yanzu, ya san nan gaba. Akwai wani?
خلاص.
خلاص.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muna roƙonka ya Allah, malam da yake karanta da mu ka ƙara iliminsa albarka. Allah ka ƙara mana fahimta da sanya shi a cikin ayyuka. Muna roƙonka ya Allah, mahaifanmu ka taimake su, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka jiƙansu da rahama. Muna roƙonka ya Allah, kowa a nan yana da buƙatarsa ta alkhairi, Allah ka biya masa. Ko wasu bayin Allah da suke roƙo a taimaka musu da addu'a, ya Allah muna tawassuli da wannan karatu, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Wani bawan Allah da ya ce yana so a taimaka masa da addu'a saboda wani yana ƙoƙari ya riƙe masa hakkinsa. Allah Ubangiji muna roƙon ka kuɓutar masa da hakkinsa. Mu karanta Fatiha baki ɗaya. Ya Allah, taskokinka ba sa ƙarewa, muna da buƙatu masu yawa, Allah ka biya mana. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Allah, sana'o'inmu muna roƙonka Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara hore mana halalta cikin sauƙi ya Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.